Za ku saurari fassarar sharhin da masana shari'a suka yi kan hukuncin Kotun Sauraron Ƙararrakin Zaɓe ta Kano, wacce ta bayyana Dr. Nasir Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓe maimakon Injiniya Abba Kabir Yusuf. Farfesoshin shari'a sun yi Allah-wadai da hukuncin kotun zaɓen gwamnan Kano bayan gano kurakurai. A ranar Larabar da ta gabata ce Kotun Sauraron Ƙararrakin Zaɓen Gwamnan Jihar Kano ta soke zaɓen Gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP, sannan ta sanar da Nasiru Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Tun a farko, hukumar INEC ce ta sanar da cewa NNPP ta samu ƙuri'a miliyan 119,602, inda ta doke Gawuna na APC wanda ya samu ƙuri'a 890,705, wanda hakan ya sa ɗan takarar na NNPP ya samu nasara da tazarar ƙuri'a 128,897. Wannan ya sa APC ta shigar da ƙara kotun zaɓen tana ƙalubalantar nasarar Abba Kabir Yusuf. A ranar Larabar, kotun mai mutum uku ƙarƙashin jagorancin Mai Shari'a Oluyemi Asadibe ta yanke hukunci ta yanar gizo, inda ta soke sama da ƙuri'a 165,663 na NNPP. Kotun ta tsame ƙuri'un marasa kyau ne, inda ta ce takardun kaɗa ƙuri'un guda 165,663 ba sa ɗauke da tambari ko sa hannu, wanda hakan ya sa suka zama marasa kyau. Amma da suke nazarin hukuncin, wasu masana a ɓangaren sun gano wasu kurakurai a hukuncin da kotun ta yanke. Farfesan Shari'a a Jami'ar Ibadan, Farfesa S.O. Adegoke, ya ce kotun ta bayyana son APC ƙarara a lokacin yanke hukuncin. A cewarsa, kamar yadda ya tsakuro wani sashe na hukuncin, inda a ciki aka ce: "Ina amfani da wannan damar wajen yin Allah-wadai da gungun masu sanya jar hula waɗanda kamar wasu 'yan daba ko ƙungiyar asiri ne suka fatattake mu daga Kano sannan suka jefa mu a cikin fargabar rayuwarmu. Mun yarda cewa Allah ne ke ba da mulki. Duk waɗanda suka yi imani da Allah dole su yarda da hakan sannan su miƙa wuya ga hukuncin kotun. Komawa ga rikici da kisa ba zai iya samar da mulki ba. Barazanar jefa alƙalai cikin fargabar rayuwarsu kamar yadda wasu baragurbin 'yan ta'adda masu kiran kansu 'yan siyasa suka yi a Kano abin Allah-wadai ne. Duk wani alƙali da ya san me yake yi, watsi zai yi da duk wata barazana ya tsaya a kan gaskiya ya kuma sanar da gaskiya. Wannan kotun sauraron ƙararrakin zaɓen kamar yadda jagorar kotun ta yanke shi ne hukunci na gaskiya kuma muna tare da gaskiya. Ni ma na amince da hukuncin sannan ina jinjina ga jagorarmu bisa yanke wannan hukuncin duk da barazanar da waɗanda suka yi rashin nasara. Akwai lokuta da dama na siyasa, ina da tabbacin cewa jami'an tsaro sun ji kuma suna sane da waɗanda suka ɗauke hankalinsu da tunaninsu daga shari'arsu suka mayar kan ɓangaren shari'a, sannan suna sane da waɗanda suka yi barazanar kashe alƙalai. Bai kamata a bar wannan lamarin ya tafi a banza ba. Kuna sauraron fassarar sharhin da masana shari'a suka yi kan hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta Kano. Maimakon a bar wasu 'yan siyasar Kano su yi amfani da ta'addanci da rikici su ɓata dimokuraɗiyya, za a yi amfani da shari'ar ce domin dakatar da su daga kawo wa dimokuraɗiyya a Kano da ma ƙasar baki ɗaya illa. Ba za mu amince da raina doka da ta'addanci ba, kamar yadda aka nuna a Kano. Ba za a ga laifin mutum ba idan ya yi tunanin cewa mamban APC ne ya tsara wannan hukuncin. Maganganun da aka yi amfani da su sun nuna ƙarara cewa akwai ƙiyayyar NNPP, kuma wannan shi ne hukunci mafi rashin inganci da na taɓa gani a shekara 38 da na yi a wannan ɓangaren, inji Farfesa Adegoke. A nasa jawabin, muƙaddashin shugaban sashen nazarin shari'a na Jami'ar Maiduguri, Farfesa Tijjani Buba, ya ce bayyana sunan Nasiru Gawuna a matsayin mai ƙara a shari'ar alhalin ba ya ciki ya nuna rashin ƙwarewa da ƙiyayya ƙarara. Shi ma yake tsakuro wani ɓangare na hukuncin a shafi na 222, inda aka ce wannan ya sa mai ƙara Nasiru Yusuf Gawuna samun sahihun ƙuri'u mafiya rinjaye, sannan ya cika dukkan sharuɗan doka, ya zama zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, inji shi, sannan ya bayyana hakan a matsayin abin kunya ga ɓangaren shari'a. Ina tunanin wanda suka rubuta wannan hukuncin.
Hukuncin suna da wata manufa ta tozarta ɓangaren shari'a sannan su jawo saɓani. Wannan shi ne gamsasshen bayani game da wannan hukuncin mai ban haushi. Ina kira ga Hukumar Shari'a ta Ƙasa da ta binciki wannan lamarin cikin gaggawa, inji masanin shari'ar. Kun saurari fassarar sharhin da masana shari'a suka yi kan hukuncin Kotun Sauraron Ƙararrakin Zaɓe ta Kano wacce ta bayyana Dr. Nasir Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen maimakon Injiniya Abba Kabir Yusuf.